أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin ci gaban wannan shiri na musamman da yake zuwa muku daga nan tashar Wilaya TV Hausa, wato shiri na musamman akan wilada na Imam Zaman, Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Kamar yadda aka gani a cikin shirin, muna tare da malaminmu Sheikh Ammar Saleh. Malam, muna muku barka da zuwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Jama'a masu kallon mu masu girma, kafin mu shiga cikin shirin, muna taya dukkan al'ummar musulmi murna da farin ciki na zagayowar wannan rana ta haihuwar Imam al-Asr, Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif, da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu dacewa wajen samun rabo wanda ake rabauta da su da alfarma da waɗannan ranaku masu albarka, da kuma neman taufiki da dacewa wajen biyayya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma iyalan gidansa, wato khalifofi imamai a bayansa, na wanda na ƙarshen su Imam al-Asr, Imam zaman ajalallahu ta'ala farjahu sharif. To da fatan za a gyara zama a kasance tare da mu. Akramakallahu, bismillah.
A'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farajahum.
To akramakallahu, a shirin da ya gabata kun yi mana bayanai abin da ya shafi haihuwar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif, wanda mun ji yadda bayanai suka gabata. Wato wata haihuwa ce wacce ta zama ta sha bamban da sauran haihuwoyi da abubuwan da suka faru har bayan haihuwarsa har zuwa shahadan mahaifinsa, da abin da ya faru dangane da shirya wato jiki na mahaifinsa mai tsarki, da kuma abin da ya faru wajen sallah da abubuwa da suka faru bayan wannan. To insha Allahu za mu ba ku dama sai zama kun ɗora a kan shirin da ya gabata kenan.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda ba mu gushe ba muna ci gaba da yi wa junanmu, taya junanmu murna da farin ciki da bukukuwa da nishaɗoɗi na farin cikin wannan rana da samuwar Maulana Sahib al-Asr wa Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wato Imam Mahadi kamar yadda sauran musulmi suka fi sani, wanda yake a irin wannan rana ta 15 ga watan Sha'aban Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta, kuma muke bukukuwa a faɗin duniya, muke kiran sauran musulmi su ma kamar yadda ya zama a fitira ɗin kowanne ɗan adam samuwarsa. So in ma baka san irin wannan rana aka haife shi ba, tunda dai ka san da shi kuma ka yarda da samuwarsa, to muna gayyatar ka kai ma taya juna wannan murna da farin ciki dangane da samuwarsa ɗin ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To amma dangane da abubuwan da suka gabata a baya, in ba a manta ba, mun yi maganganu akan abin da ya shafi haihuwarsa da kuma abin da ya shafi yanayin yadda aka haife shi din, da kuma yanayin da shugabanni na lokacin suka yi ƙoƙarin ganin bayan sa, wato ganin bayan ganin cewa bai ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa ba, saboda suna da yaƙini cewa shine kusan ƙarshen shugabancinsu. Idan dai suka bari ya ci gaba da rayuwa, to shine zai zama ƙarshen kalifancin. Saboda haka suka yi bakin ƙoƙarinsu na ganin cewar sun bincika gidan nan da duk inda suka san yana da alaƙa da Maulana Sahib al-Asr wa Zaman, domin su gano su iya ɗaukan mataki akan samuwarsa. To amma dangane da ruwayoyi da suka yi magana akan Maulana Sahib al-Asr wa Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif, mun ce za mu yi magana akan littattafai ko kuma ruwayoyin da suka yi magana akan Maulana Sahib al-Asr wa Zaman daga ruwayoyi na Ahlus Sunna. Littafi na Bukhari ya kawo ruwayar da take nuna cewa wannan addinin ba zai taɓa, ko duniya ba za ta taɓa gushewa ba, ko wannan addinin, a wani wurin ya ce hazaddin la ya zalo hazaddin, ba zai taɓa gushewa ba har sai khalifofi 12 Sun tsaya, wato sun tsaya sun yi mulki, sun yi shugabanci a wannan addinin.
Wato sun jagoranci wannan addini da al'umman musulmi.
Ruwayoyi sun jagoranci wannan al'ummar wannan ta musulmi a cikin Bukhari. Wani lokacin sahabin yake cewa a ƙarshe sai ya faɗi wata magana a hankali.
Shi mai ruwaya kenan.
Mai ruwayar lokacin da yake kamar mai ruwayar yake cewa sai ya faɗi wannan magana a hankali, sai ban ji ba.
Sahabi mai ruwayan kenan. Na'am.
Aka ce baban yake cewa ban ji me ya faɗa ba. Sai ɗan yake cewa sai na tambaye shi, sai ya ce abin da yake cewa kulluhum min Quraish. Kamar ka faɗi magana ne da ƙarfi, amma wata hikima ko wasu dalilai a ƙarshe ƙarshe sai suka sa dole ka yi ƙasa ƙasa da muryarka. So lokacin da zai ce kulluhum min Quraish sai ya yi ƙasa ƙasa da muryarsa. Ko kuma bayan ya ce wata ruwayar kuma sai ya ce ƙasa ƙasan sai ya yi yawa lokacin da yake cewa kulluhum min bani Hashim. Wannan ruwayar ta yi tsanani sosai, ita ta zo a cikin Muslim cewa bayan manzo ya ce za a yi kalifofi 12 a wannan addinin, ya gama faɗar wannan kuma a ƙarshe sai yake cewa kulluhum min Quraish. Me ma'anar kulluhum min Quraish? Shine ma'anar sai ɗayan yake cewa maganar da ya faɗa a hankali yana cewa ne kulluhum min bani Hashim. To wasu sun ce yanayi ne na taƙiya, yanayin taƙiya ko tausayi na waɗanda suke ba a shirye suke su karɓi jagorancin da manzo ɗin yake nufi ba. Wato wannan kulluhum ɗin da ya faɗa, idan suka zama duka mutanen sun gane daga Banu Hashim ne, to ba za su ba. To tausayin masu tahalili kenan, masu ƙoƙarin tabriri, ƙoƙarin wai manzo yana tausaya musu ne saboda kada su halaka ko kada su ƙi karɓa ko abin da ya kama da haka. Shi yasa sai da zai faɗi kulluhum min bani Hashim ɗin sai bai faɗa da ƙarfi ba, sai ya faɗa a hankali. To wannan faɗar da ya a hankali sai shi ɗan da yake ɗan nesa bai ji abin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ba. Don haka sai ya tambayi mahaifin nasa cewar mai manzo yake cewa da wannan muryar da ya faɗa a hankali. To sai muke cewa a'a, manzo sallallahu alaihi wa sallam ba haka ba ne. Manzo idan Allah ya umarce shi cewa ya faɗi a cewa wannan addinin zai gushe, inda ya faɗa a Yanabi'ul Mawadda na Kanduzi, gaba ɗaya da sunayensu kakaf ɗinsu ya faɗa. Manzo a nan gurin me yasa bai rufe ba? Saboda ai aiki aike ne, ba neman yardar wasu yake yi ba.
Ƙwarai.
Manzo sallallahu alaihi wa sallam a'a, ba neman yardar wasu yake yi ba, saƙo ne aka umarce shi ya isar, saboda haka dole ne ya isar da shi yadda ya kamata. A'a, kawai dai su masu jin ne suke son su sun gane, amma tunda su za su ruwaito wa na baya, sun san cewar su mutanen ba sa tare da manzo sallallahu alaihi wa sallam, idan suka yi yanayi na nifaka suka ɓoye wannan maganar ta cewa kulluhum min bani Hashim, to yanzu kaga za su iya tabriri, za su iya fassara khalifofin Banul Abbas da khalifofin Umayyawa da sunan wannan hadisin cewa kulluhum min Quraish.
Bani Hashim. Ƙwarai. Kowa zai iya shigowa ciki.
Idan suka nuna kowa zai shiga idan suka ce min Quraish, kulluhum min Quraish. Shi yasa wasu suke cewa a'a, ba magana haka ba ne cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam wai ya taqiya ce ko kuma yana tausayin wasu, ba haka ba ne. Manzo sallallahu alaihi wa sallam babu ranar da gaskiya ta zo, musamman ma tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce da shi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik. Tun daga ranar babu wata gaskiya ko wata haƙiƙa da Allah subhanahu wataala ya sa cewar manzo aka sa shi ya faɗe ta, ya tsaya yake inda inda, duk da daɗin ma ba inda inda yake yi ba, ba a umarce shi da saraha ba ne.
Na'am.
Shi yasa
Umarni ne daidai lokacin da ake buƙata, iya abin da ake buƙata shi zai yi.
yawwa, yanayin da aka umarce shi haka yake isarwa.
Ƙwarai.
Muka ga a lokacin farkon sako da aka aiko shi sallallahu alaihi wa sallam, ai shekara 3 yayi a sirri yake kiransa, yake da'awa.
Yake da'awa.
Bayan ma ya fito daga da'awa ta lokacin da yake kogo yake ibada shi kaɗai. So a wannan lokacin ma a'a, yanayin umarnin da Allah subhanahu wataala ya masa ne. Don haka manzo ya faɗa kulluhum min bani Hashim da lafazi mai ƙarfi, amma su waɗanda za su hakaito ɗin ne saboda suna son wannan kalmar min bani Hashim ɗin ta faɗi, kada ta iso ga na baya su yadda cewa shi yasa masu bani Ibn Abbas lokacin da yake tattaunawa da wani daga cikin manya, wasu na cewa Zubair ne, wasu kuma sun ce a Muawiya ne.
Lokacin da suke ta ƙoƙarin me yasa ba za ku yi haƙuri ba ku abin nan, da Ibn Abbas yake cewa ai abin ba namu ba ne, sai ce to ai matsalar shine Quraishi ba za ta yadda ba. Wannan shine mahallin shaɗin da yake nuna cewar waccan maganar ba wai ba su ji ba ne, a'a suna son su ɓoye ta ne cewar kulluhum min bani Hashim ɗin nan ai caye kulluhum min Quraishin. Saboda haka sai suka canja kulluhum min bani Hashim da kulluhum min Quraishin saboda Quraishi sai yadda. In Quraishi ne kowa zai iya shiga, su Bani Umayya duka wayannan kalmomi. A mahallin shahid dai a gurguje, lokacin da Ibn Abbas ne yake tambayar sa da ya ce mar wai ai Quraishi ba za ta yadda nubuwa ta zama a gidan Bani Hashim sannan khilafanci shi ma ya zama a gidan Bani Hashim da.
Kaga sai ka ce taro ake zaɓa. Abin mamaki.
Sai Ibn Abbas amsar da ya bai sai yake cewa a'a, yaushe ne Quraishi ce ta zaɓi annabin?
Lalle.
Ai annabin ba Quraishi ta zaɓe shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Ballantana a ce kuma yanzu imamin wai Quraishi sai ta yadda. Dama yaushe ta yadda da annabin?
Ƙwarai.
Ai ba ta yadda ba, na ga ita ta yaƙe shi.
Mun ga yanda manzo Allah ya fama da su.
Ya fama da su, ƙarshe sai da suka sa shi dole yana cewa Allah ya san ina san maka, amma so da suka tilasta shi saboda tsananin ƙiyayya, Quraishin ta kore shi, wasu suka bi shi, duk da wasu ma da suka bi shi din akwai ahadaf da suka bi shi din suka ce sun musulunta. To yaushe ne ta yadda da nubuwar ta gamsu, ballantana ta zo ta ce ita za ta yadda da annabi? Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ne ya ga dama ya zaɓi annabi, saboda haka shine zai ga dama ya zaɓi magajin annabi.
Wannan kuma shine sunnar da ta gabata dukkanin annabawan da suka gabata.
da sauran annabawa. So a gurguje wannan hadisin yana ƙara nuna mana cewar manzo sallallahu alaihi wasallam da irin yanayin wahalar da ya sha wajen isar da wannan saƙon. A ce wayanda ake ta kambama mana su yanzu ana gaya mana su ne, amma manzo ya faɗi hadisi irin wannan, al-khulafa'u min ba'adi ko umara'u min ba'adi isna ashara khalifatan, duka ya faɗe su, Bukhari, Muslim, a musamman Ahmad a musnad ɗinsa ya cika da waɗannan ruwayoyin masu yawa. Amma kawai daga ƙarshe-ƙarshe sai aka zo a cikin musamman hadisin itara, shi ma yana ƙara tabbatar da itara ɗin nan khalifofi ne da yake nufi 12. So aƙalla a cikin littattafan da suke na ahlus sunna ɗin ne sai ya zama a wata ruwayar sai suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa na asal ba yahudan nan da ya zo yake tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam cewar ka gaya mana khalifofi, to amma ko za ka iya da wannan kalmar, ko za ka iya ambata mana sunayensu? Aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunayen tun daga kan Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam har ya zo kan Maulana Sahib al-Asr wa Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Bal ba kawai Mahadi ya ce ba, akhiruhum Mahadi, sai yake cewa sunansa sunan mu ɗaya da shi, wato Muhammadul Mahadi sunan mu ɗaya da shi. Sai kuma yake cewa yana da alkunya irin alkunyata, ka gani? Sannan yana da laƙabi irin nawa, shine ana ce da shi shi ma Abul Qasim, ka gani? So wayannan abubuwan littattafai da yawa na ahlus sunna sun kawo ruwayoyi waɗanda suke wasu ruwayoyin bayanin su ma ya fi faɗi a kan littattafan da suka zo namu na mabiya ahlul baiti alaihi salatu wassalam. Don haka lokacin da mutum yake ƙoƙarin ce da mu maganar almahadi, musamman wanda muke jira, saboda suna ƙoƙarin raba mahadin namu da na wasu, to sai ya zama malamai.
Ai wasu su wannan ƙoƙarin za ka ga suna ta yin ƙoƙari daban-daban akan abin da ya shafi Alƙur'ani. Wasu ma har su ce ma Allah ma ba wa iyaz billah, sai Allah sa daban namu daban. To amma dai ban san me suke nufi ba, tunda dai mun sani cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne ba shi da kishiya. Qur'ani kuma shi ma sun yi ta bayanai wasu, duk da ke dama dai bayanai ne ba malamai ne suke yi ba. In kaga malami yana yi to shi ma dai ba karantawa yi ba, ma al'asafa shadid sai ga ya zo da irin waɗannan maganganun da waɗanda ba malamai suke ba, amma shi ma kuma akan mambarin malinta yana yi. Kaga wannan abun takaici ne. Batun Qur'ani shi ma dai an yi ta yin bayanai, amma Qur'anin har yanzu an kasa fitowa ko da ta shafi ɗaya na Qur'anin a nuna a cikin Qur'anin yan Shi'a. To haka wannan yake tabbatar da cewa duk abubuwan da ake faɗa irin waɗannan ba gaskiya ba ne. Imam Mahdi shine dai wanda ake jira, kowane musulmi, kowane ɗan adam ma yake jiran shi domin ya zo ya kawo gyara a cikin wannan al'umma din.
Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam ta hannun Ibn Abbas an tambaye shi cewa irin yanayin da muka sani Allah subhanahu wata'ala ya ce da manzo ma yantiqu anil hawa, abin da ya faɗa shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi kuma wahayi ne. To haka nan Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam shi ma da su Ibn Abbas, Ibn Abbas yana cikin mabiya Amirul Mu'minin, duk da akwai wasu Abubuwa da suka biyo baya daga baya, amma dai yana cikin ɗaliban Amirul Muminin ne wanda suke sun sha daga Amirul Muminin ne, kuma duk inda suke ba abin da suke difa'i illa tafiyar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Na'am, to ya tambayi Amirul Muminin, shi ma Amirul Muminin da suna sai da ya ambata sunayen tun daga Imamuna Sajjad, bayan Imamun Al-Hassan, bayan Imamun Al-Hussein, su biyun nan kamar yadda muka faɗa a baya. A wata ruwayar sai kawai a ce min wuldil Hussein. A wata ruwayar ma yake cewa idan na bakwai ya faku to na biyar ɗinsu shine Mahadi. Wato ka duba ga yadda imamai suke zama da wani irin kinaya da ba mu ake ƙoƙarin bayyana imami na ƙarshe, Maulana Sahib al-Asr wa Zaman, duk saboda me? Saboda kiyaye shi wannan tsatso ɗin na manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma shine ke riƙe da zai ci gaba da riƙe wannan shari'ar da kuma kula da ɗan adam da kamala, isar kamala ta ɗan adam zuwa ga ƙarshen duniya. Sai ya zama suna cewa, wata ruwaya tana cewa suka damu da tambaya, sai imamin yake ce da su idan na bakwai ɗinsu ya tafi to na biyar ɗinsu shine na ƙarshe. Kaga nan in mutum ba a mar bayani ba, ta ya na farko waye na bakwai ɗinsu?
Eh, lalle.
In aka ce ka faɗa wane na bakwai ɗinsu, in ka yi sauri ne ka ce Imamun Alkazim. In ka yi sauri ka ce to na bakwai ɗinsu in muka lissafa daga Imamu na Ali alaihi salatu wassalam shine na ɗaya a cikin imamai kalifofi na hakika na Allah a doron ƙasa. Ba mu ce babu wasu kalifofi ba, amma kalifofin da Allah subhanahu wataala ya yarda da su, ya danka musu wannan addinin, kamar yadda Alƙur'ani yake cewa inna dina inda Allahi al-Islam. Ba a ce babu addinai a duniya ba, amma addinai masu sainin waɗanda Allah ya yarda su na hakika na gaskiya a doron ƙasa shine musulunci, addinin da Allah ya yarda da shi. Haka nan khalifofi, ba babu khalifofi ba, akwai khalifofi, amma shin khalifofin na hakika ne na Allah subhanahu wata'ala yardaddu waɗanda ya faɗa wa manzo ta hanyar wahayi ya isar? A'a, kalla sun alfu kalla. Duk waɗannan khalifofin na son zuciya ne, magana ta gaskiya ba na Allah subhanahu wata'ala.
Mutane suka zaɓe su.
Mutane ne suka zaɓe su. Amma shi zaɓin Allah subhanahu wata'ala, tun in mutum ya koma tarihi tun daga Makka, tun a shekarun farko mutum zai je hadisu dar zai gani a ruwayoyi su Tabari duk sun ruwaito, su Ibn Hisham sun ruwaito tun a lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake kiran wa zai zama waziri na, wa zama mataimaki na, tun ma ana Makka Amirul Mu'minin ne ya faɗa wasi, kuma manzo yake faɗa kai ne wasiyi na akan wannan harkar, kai ne kaza, kai ne kaza. Kyare duk lokacin su Tabuka gashi nan mun gani. Kyale duk lokacin da suka ballantana a zo uwa uba harkar Gadir. Bayan harkar Gadir ballantana kuma a zo lokacin wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Duka waɗannan an riga an san wane ne hakikanin khalifa na gaskiya.
Tunda ba kinaya manzon Allah yake ba, magana ce sarahatan yake faɗa.
A fili yake faɗa. Lokacin da har ma ka duba ga yadda ake ta ƙoƙarin kalmar maula. To amma dai abin da muke so mu ce, idan ka tafi ka ɗauka cewar Amirul Mu'minin shine khalifan manzo sallallahu alaihi wa sallam, imami a doron ƙasa na gaskiya na hakika na Allah subhanahu wata'ala daga bakin manzo sallallahu alaihi wa sallam shine na ɗaya. Wato mu samu bakwai ɗin nan sai kuma mu samu biyar ɗin, sai mu gane wane ne na ƙarshe a wannan ruwayar. Sai mu ce to na biyunsu shine Imamun Al-Hasan alaihi salatu wassalam. Na uku kamar yadda kowa sani shine Imamun Al-Husain alaihi salatu wassalam. Na huɗu shine Imamuna Zainul Abidin, Imamun Ali alaihi salatu wassalam, Ibn Al-Husain alaihi salatu wassalam. Na biyar shine Imamun Al-Baqir alaihi salatu wassalam. Sannan na shida shine Imamun Al-Sadiq alaihi salatu wassalam. Sai mu ga to ashe waccan ruwaya tana gaya mana na bakwai din shine Imamun Al-Musa Al-Kazim ibn Imamuna Ja'far Al-Sadiq alaihi salatu wassalam. To daga nan sai mu ga to za mu gano na ƙarshe ne, sai mu lissafa biyar daga nan daga Imamun Al-Kazim.
Wato sai mu sake mu sako lissafi.
Sai mu sake lissafi.
Na biyar kaga shikenan.
Na biyar to sai mu ga to Imamun Ar-Rida alaihi salatu wassalam. Sai mu tafi Imamun Muhammad al-Jawad ibn Rida alaihi salatu wassalam. Imamun al-Hadi alaihi salatu wassalam. Sai Imamun al-Askari mahaifin Imamun al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu.
Shine na huɗu a wannan.
Shine na huɗu. Na biyar din shine Imamun al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Waɗannan ruwayoyin fa duka a littattafan Ahlus sunna suke jama'a.
Ya kamata al'ummar musulmi su wa kansu insafi, su gano cewar wannan mahadin da Shi'a suke bi, suka faɗa, suke bi, suka tabbatar, suke ɗora a kan koyarwarsu, tun daga kan aƙida, tun daga kan fiƙihu, tun daga kan abin da ya shafi mu'amalat na auratayya, na saye da sayarwa, cinikayya da komai da komai.
Mm.
Mabiya Ahlul Baiti, wato 'yan Shi'a gaba ɗaya komai na sun tattara su ne wannan mahadin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yayi ta bayani, hadisai rututu mutawatirai.
Mm.
To fa shine ya kamata musulmi in suna son su yi wa kansa insafi su koma. Akwai wani abu da ya faru a cikin shekarun baya, ana cewa kamar shekaru 700 da suka wuce.
Na'am.
Akwai wani sarki da aka same shi babba. Wannan kissa tana da kyau sosai saboda tana tabbatar da harkar kalifofi 12 na Ahlul Baiti, wato ba na ƙarya na jabu na zaɓin mutane ba.
Mm. Mm.
Shi wannan sarkin ya ji labarin hadisul itra ne. Lokacin da ya samu labarin hadisul itra, kamar wani malami ne na mabiya Ahlul Baiti ya kai ziyara wajejen, so sai ya faɗi wannan hadisin.
Mm.
To shi wannan sarkin sai kamar ya ji a jikinsa cewa a ya wannan abin haka. So aka kamar wani bakon abu ya yi mamaki, kuma muna addinin musulunci.
Wato ya ji kamar wani baƙon abu wanda mm.
Aka ce sai ya tattaro malamai na ɓangaren malikanci, yasa aka nemi masa malamin malikanci,
Mm. Wato wanda suke bin mazhabar Imam Malik.
mazhabar malikiya, ya tara su yake cewa to ni fa na samu wani hadisi, wai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce isna ashara khalifa kulluhum min Quraish. Sai ya ce yanzu ku a Malikawa kun yarda da wannan hadisin? Ya ce to ku lissafa mana khalifofi 12 daga wancan lokacin zuwa yau. Malaman malikiya suka yi nan, suka yi nan, suka yi nan, su lissafa mutum huɗu. In suka lissafa Imam Ali, wasu su ga bai dace da kansu, su gane cewa kai, Mu'awiya ya yi zaluncin da bai dace mu ce khalifan manzo ba ne, su wurgar da Mu'awiya, ba sa sa shi. Wato rubutawa suke wa sarkin, aiki ya ba su, su watsar da Mu'awiya su tafi ballantana Yazidu, su ɗauko da ƙarshe dai wasu su tsallako zuwa Umar bin Abdulaziz. Tun daga kan Imam Ali ba sa iya ɗaukan kowa sai an zo Umar ibn Abdulaziz.
Wato an samu fatara kenan da ba imami.
An samu fatara. To suka gama lissafa mara da ƙyar da ƙyar a tafi, har da irin su Haruna da suke ce da shi Rashid, wannan la'anannen mutumin da ya dinga kisan mutane ba iyaka, amma har da shi suka rubuta mar. Wannan sarkin ya rubuta, suka ba shi cewa ga 12, sai ya naɗe, ya ce to ku tafi, zan nemi ku nan gaba. Daga baya ya nemo 'yan hambaliya, malaman hambaliya, su ma ya zo ya ba su wannan aikin, su ma suka yi nasu badan-badan ɗin, wasu su ɗauko, wasu Banul Abbas su ɗauko. Wato sai aka yi rashin sa'a, wa'anda wa'annan suka sa ba wa'anda Malikawa suka sa ba ne.
Wato waɗannan sun Malikawa sun sa waɗancan, su kuma waɗannan sun cire su.
Kuma wa'annan sun zaɓi wasu, sun cire wasu, sun yi hargitsa dai, akwai wasu ana, akwai wasu a can, amma dai da bambanci suka tara. A taƙaice dai sai da ya tara malaman mazhabin nan guda huɗu gaba ɗaya. Da ya zo sai ya ɗauki takaddun ya ajiye a gabansa, ya ga cewa wannan addini ya zama wasa.
Takaddun.
A ce ku ne malamai mu'tabare waɗanda ku kuke tafi da wannan mazhabar a yanzu, ku ne al'ummar wannan mazhabar suke karkata zuwa gare ku, amma mazhabobi hudun nan
Amma manzon Allah ya ce ban mana imamai 12, limamai kalifofi 12.
12.
Amma gashi tsakanin mazhabobi an kasa tantancewa waɗanne ne.
Da ya zo ya kalla, ya kalli waɗannan mutanen da suke a nan suna da bambanci da nan, na nan suna da bambanci da nan. Sannan kuma tun da sarki ne yana da tarihi, ya san wasu daga waɗanda Malikawa suka rubuta akwai safakud dima a cikinsu, akwai masu zub da jini na ba gaira ba dalili, wato azzalumai da sunan ba ana azzalumai, waɗanda bayan da za a yi waɗannan mutanen su zama wakilan Allah subhanahu wataala ta hanyar manzo, su gaji manzo sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da manzo ya zama rahmatan lil alamin, a lokacin da ya zama shiriya, ya zama kafatan linnasi bashiran wa nazira.
Mm. Alright. Mm.
Ya za a yi ya zama wannan lalatattun mutanen masu zubar da jinin ɗan adam su zama kasa su a cikin kalifofinsa?
Mm.
Ina aka samu wannan matsalar?
Na'am.
Wasu kuma daga cikin waɗanda aka rubuta masa a wani ɓangaren kamar na Shafi'awa, sai ya gansu mutane ne fajirai, fasikai, fasikanci sun mai da shi kamar shi ne addinin.
Mm. Wato ba abu ne ɓoyayye ba, fasikancinsu ya bayyana.
To ya tsaya ya gwada, ya gwada, ya bi, ya bi, ya bi. Sannan waɗannan kalifofin gaba ɗayansu sun taƙaita ne daga tsakanin shekara ta 250 daga wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam zuwa shekaru aƙalla shekaru 300 kawai da 30.
Mm.
Dukkan lissafin da waɗancan malaman Malikiya da Hanafiya da Shafi'iya da Hanbaliya suka rubuta gaba ɗaya ba su iya hauro shekaru 350 ba.
Bare su kai ƙarshen duniya.
Balantana su zo ƙarshen duniya.
Malam, afuwan, muna neman uzuri, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai zan mun ɗora inda muka dakatar da ku.
To alhamdulillah.
Jama'a masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora a inda muka tsaya. Ku dakace mu. Jama'a masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muke tare da ku daga nan tashar Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri na musamman na wulada ko mace haihuwa ta Imam al-Asr wa Zaman ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Da fatan za a gyara zama a kasance tare da mu. To akar makallawa, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kuna yi mana bayani akan abin da ya shafi wato wata kissa da ta faru dangane da abin da ya shafi khalifofi da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya mana 12, wanda al'umman musulmi wanda ba mabiya ga makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ba, musamman Shi'a Isna Ashariya, suka kasa tantance waɗanne ne waɗannan mutanen 12 da manzon Allah ya ce ya ban mana a bayansa, wanda idan muka riƙe su ba za mu ɓata ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Yan uwa masu kallo da sauraro, ba mu gushe ba, alhamdulillah muna cikin waɗannan ranaku na farin ciki, na jin daɗi da murna da bukukuwa da taya juna murna da ziyarce-ziyarcen juna na farin cikin wannan samuwar Maulana Sahib al-Asr wa Zaman, wato imami na 12 a wannan wata na Sha'ban 15 ga shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta duniyar ɗan adam da duniyar musulunci da kuma duniyar mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam a amma da kuma keɓance gidan Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya cika ladan masu farin ciki, waɗanda kuma ba su sani ba ko ba su gane ba, muna roƙon Allah albarkacin ma'asuma Allah ya ƙara wayar da su, ya fahimtar da sauran al'ummar musulmi su fahimci haƙiƙanin waɗannan khalifofi 12 ɗin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. So idan ba a manta ba, kamar yadda malam ya faɗa, muna bayanin wata kissa da ta faru a ƙasar India, wanda sama da shekaru kamar 700 wani sarki ya tara malaman mazhabobi huɗu suka rubuta masa sunayen khalifofi, saboda ya samu wannan hadisin ne matsayin mutawatiri. Kuma kafin ya ba su wannan aikin sai da ya tambaye su, wannan hadisin ya tabbata? Suka ce tabbas wannan hadisin bisa dalilai na ka'idoji na hadisi, na karɓar hadisi da silsila da sanadi da komai da matani, ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Shi wannan hadisin da yake cewa al-khulafa min ba'di isna ashara, sai da ya tabbatar musu, suka tabbatar masa cewa ya inganta, Sai sannan ya fara wannan aikin.
Isna ashara, Sai da ya ya inganta. Sannan sai ya ba su aiki cewar to ku rubuto mu wayannan kalifofin. To shine in ba mu manta ba muna gurin da suka rubuto masa, kuma ya zo yake tantancewa. A lokacin da yake tantancewa sai ya ga cewar to a wasu daga wayannan mazhabobin suka rubuto ana cewa wannan khalifa ne. Misali mu bayar, wani daga cikin khalifofi ya zama mai zub da jinin mutane, kuma nan da sunan khalifanci wai akan khalifar kujerar manzo yake sallallahu alaihi wasallam. An yi lokacin da wasu fasikai, ba ma son mu dinga faɗa, mutum yana karanta littafi zai gani, wasu fasikai daga cikin kalifofin da ake kiransu khalifofi mala suna da kogi na giya a gidajensu, mashayan giya ne, fasikai ne. Wannan bai ɓuya ba ga su Yazidu.
Wato irin abin da ake na swimming pool za a ce ko a gidaje.
Suna da to kogi ne na giya.
Maimakon a yi na wanka sai a yi na giya.
Ana da shi, in aka so sai a je a sha, a yi ta sha kawai, a lalace, a yi ta abin da. To wannan yana cikin irin kalifofin da aka rubuto masa. Wasu fasikai azzaluman da mutum ya zauna kaka da kakanni yana wani gari, amma mujarradin aka yi ittilai aka gano cewar baya bin mazhabar da sarki yake bi, sai a yanke albashin mutum. In yana da gona misali, akwai idan an san irin yanayin noman rani da ake yi, akwai abubuwa da gwamnati take da ruwa yake tafiya gonakin mutane. A irin wannan lokacin sai a je a datse gonarsa ta bushe, ta lalace, tattalin arzikin mutum, kasuwanci, shagunan mutum duk a rufe, saboda kawai shi yana bin mazhabar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Akalla dai sarkin nan ya tantance, ya tantance, sai ya kira malaman nan ya ce musu to yanzu fa na shiga rudu.
Sun ruɗa shi.
Eh, na shiga rudu gaskiya, ku zo ku fitar da ni daga cikin wannan abin. Ya tara su duka bangarori huɗu.
Kowa ya gaya musu kalifofin da suka kawo wanda suka sha bamban da na juna.
Ya ce ƙara da cewa kar ma mu zo, manzo ya ce ne duniyan nan za ta ci gaba da wanzuwa, ba za ta tashi ba har sai kalifofi 12 sun yi shugabancin wannan addinin, wannan al'ummar. Ya ce to yanzu fa mu al'ummar wannan annabin ne, To ya aka yi lissafin ku ya tsaya iya shekaru 300? Kun lissafa, bal na ma manta akwai mazhabar ta lissafo musu mutum 17. Saboda sun shiga rudin da in dai mun sa irin wannan to dole mu sa wannan. In mun sa wannan sai ya zama su sun zarce ma mutum 12. Sai ya ce wanne zan ɗauka yanzu ku ne kenan za mu ɗauka. Kenan ba na manzo.
Kaga shi Kuma ba hadisin 17.
Babu hadisin 15 ma, ballantana 17. Kai 13 ma babu. Saboda haka dai akalla ya kira su ya ce abin da yake so shine a tantance masa wanne ne gaskiya. Yanzu in muka ɗauki na malikiya dole mu ratsar da na sauran. To na malikiya kuma su ma ɗin akwai lalatattu a cikinsu. In kuma muka cire lalatattu a cikinsu a iya na malikiya ba zai yiwu mu samu guda 10 ba ma ingantattu waɗanda za a iya misalta su a ce sun gaji manzo sallallahu alaihi wa sallam. To wannan hadisin da kuka tabbatar ma cewa mutawatiri ne, ingantacce ne, ya za a yi mu iya ɗabbaka shi? A gurguje waɗannan malaman dukansu suka yi itirafi kawai dai yanzu tsari ne na mazhaba, tunda malamai sun tafi a kai, shugabanni da manya-manya da sahabbai da tabi'ai sun tafi akan haka, saboda haka dole mu ma muna tafi a kai, amma dai mu kanmu kawai muna bi ne ido rufe saboda salaf, wato babu dalili.
Subhanallah.
Amma hakikani malaman nan sun masa itirafi cewa lalle waɗannan kalifofin da mu muka yi imani da su muke bi a matsayin su ne jagorori, to lalle mu ma muna da yaƙinin cewa ko dai an samu matsala daga hadisin wanda kuma ba haka ba ne, sun san mutawatiri ne, ko kuma mu ɗin ba mu gane ba. Wani ma daga cikinsu aka ce da abin ya kai ma misali sai yake cewa shi yana ganin ma na 17 ɗin ko shi ne.
Tsaba lalle wannan ya shiga ruɗu da yawa.
Ya shiga rudu da yawa, yana ganin to ai shi yanzu akalla yana ganin kansa yana da wasu siffofi masu kyau wanda da gaske yana bin addini. To amma waɗanda suke lalatattu a ciki wai kalifofin annabi ne, ya ga cewa to in dai wayannan za su shiga to me zai hana ni ma in shiga?
Inda ya ga wasu mutane wanda ba su kai shi
Da gaske Ibnu Jarir Tabari an ce shi ma yana cewa da ya lissafi ya lissafi ya ce kai shi ma fa yana ganin yana da gaske wayannan kalifofi.
yi ma buɗe masa ya shiga.
Kalifofin manzo sallallahu alaihi wasallam. Me yasa muka kawo wannan? Cewar wannan kalifofin dukkan mazhabobin duniya da tawa'if na musulmi babu waɗanda suka iya fidda hadisin al-khalifatu isna ashara min ba'di au umara sai mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
To ai haga ko a yanzu za mu iya faɗan haka. Yanzu zaman da muka yi a nan gurin ka lissafa mana su guda 12.
Yawwa.
Ko ba haka ba? Amma ni dai ban sani ba da Allah. Ko ka taɓa jin wani malami a wani mambari ko a wata tashar talabijin ko rediyo a ɓangaren Ahlus Sunna ya taɓa lissafa imamai 12? Limaman khalifofi 12.
Khalifofi 12.
Kuma in ya taɓa lissafawa wani malamin haka ya lissafa?
Yawwa.
A mazhabin Ahlul Baiti mun san cewa yanda ka lissafa ɗin nan, inda wani malami zai zo zauna a nan su zai lissafo.
Su zai lissafa.
Ko kuma a'a kar ya zauna a nan, ya zauna a wata ƙasa ko a wani garin misali. In ya zauna in ya ce zai lissafo Imam Ahlul Baiti da su zai lissafo.
Wannan kalmar da kuka faɗa ita ce daga cikin abin da ya buga musu misali. Ya ce su wayannan kalifofin da imamai da mabiya Ahlul Baiti suke bi, dukkan malaman Shi'a mabiya Ahlul Baiti na duniya sun yi ittifaki a kansu. Alhali ku mazhaba ɗaya ma ba ta yi ittifaki akan wayanda ta lissafa ba. Ballantana ku huɗu mazhaba huɗu mu haɗa su mu ce sun yi ittifaki akan waɗannan kalifofin. To wai shin ta ina aka samu wannan matsalar? Hashahu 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 wal iyazu billah, ba zai yiwu ba. Manzo ne bai yi cikakken bayanin da mutane za su gane waɗannan kalifofin ba, aka samu samun matsala a hanya suka kauce suka rasa gane waɗannan kalifofin, ko kuma mutane ne suka ƙi bin haƙiƙanin hanyar da manzo ɗin ya faɗa cewa waɗannan su ne siffofin kalifofi na imamai na, wanda kuma dole a samu.
Ai wanda ba siffa kawai ya fasu ba, bare a ce wani rikici an ce wane ga babansa, wane dan wane, wane dan wane, ko ba haka ba?
Da sunaye. Abu na gaba shine da yake ƙara tabbatar da cewa imamanmu su ne tun daga kan na farkonsu Amirul Muminina. Babu wani zamanin wani imami da aka taɓa yi aka samu wani mutum wanda ya kusa da shi wajen taƙawa.
Ƙwarai.
Wato a ce an same shi da wani aikata Allah ya kiyaye wani abu na saɓan Allah. Har zuwa yau babu wani mutum da ya iya jur'a ya iya rawaito mana daga cikin kalifofin nan imaman nan namu 12 a ce ai a zamanin Imamu na Ali alaihi salatu wassalam an iya gano mana cewa wa'annan siffofin da ya kamata ya gaji manzo sallallahu alaihi wasallam ai bai cika su ba, an samu kalal, an samu matsala ta guri kaza. Ba a taɓa yi ba a lokacin Imamu na Ali alaihi salatu wassalam. Haka nan aka zo lokacin Imamu na Hassan alaihi salatu wassalam. A wata rana Ɗaya daga cikin 'ya'yan Imam Al-Hassan alaihi salatu wassalam, an ce ya wani abu ya kai su ziyara Sham, sai suka shi Mu'awiya ya ji labari, sai ya nemi su zo fada a gaisa, sai suka ƙi. Aka ce sai ya tura lalle lalle yana ce. To da suka zo aka ce sai ake magana, sai yake cewa ai da Hassan yana nan, ina son in gaya muku, yana bayani ne a fada kasawa da kuma su wayannan bakin, yake cewa kakaf duniya babu wanda ya cika siffofi na kamala da dacewa da wannan kujerar da nake kai da Hassan yana nan, saboda abin da ya shafi tarbiyya da ilimi da kamala da komai da komai ya cika su, kuma shi ya cancanta wannan kujerar da nake kai, shi nake kai, shi ya kamata ya zama yana kanta. Wato daga maƙiyi wanda shi ne ma ya iya shayar da shi guba, gashi yana bayanin cewar babu wanda ya cancanta ya gaji manzo sallallahu alaihi wa sallam daga bakin Mu'awiya cewa irin Imam al-Hasan. Wannan a zamanin Imam al-Hasan. Lokacin Imam al-Husaini alaihi salatu wassalam, babu wanda yake da shakkar cewa, babu wanda yake shakkar fifikon Imam nan Husaini alaihi salatu wassalam a dukkan wani ɗan adam da yake doron ƙasa a ta kowanne fuska. To sai muka ce idan aka zo wajen a ta wajen Imam na Sajjad, lokacin Imam na Sajjad alaihi salatu wassalam, a ɗaya daga cikin dalilan da suka sama shi bai fito fili an gan shi yana tabalig a fili ba, shine sanya ido da azzaluman lokacinsa a gurguje da suka yi. Menene ya faru? Shine sun tabbatar da cewa al'umma tana karkata zuwa gare shi, saboda komai da al'umma take buƙata a duniya yana tattare da wajen Imam nan Sajjad. Na farko, mutum ne wanda yake sahihi, kyauta dai da hidima wa ɗan adam tana nan, ballantana ilimi, ballantana addini. Saboda haka sai ya fake ta hanyar addu'o'i kawai yake iya isar da sakonninsa. Me muke so mu ce shine idan ka zo lissafin imamanmu, su kaɗai ne wanda za ka biyo tun daga farko har zuwa ka zo wajen Imamu na Sadiq.
Ka faɗi shi, ka faɗi sunan mahaifinsa.
Ka faɗi sunan mahaifinsa, sannan ka faɗi siffofin da manzo yake da su, kuma duka ya cika su, ba ka da gefe, dolan ka yadda cewa shi ya cancanci kujerar manzo a wannan lokacin da yake. Tunda za mu gani daga cikin su shugabannin khalifofin, Allah ya saka wa wani daga cikin malamai yana cewa idan dai su Imamu na Malik za su dinga cewa wata ya ba ta haifi faƙihi irin Imamu na Ja'far Sadiq ba, wata ya ba ta haifi kamilin mutum irin imamuna ba. A lokacin da Nu'man yana cewa shekaru 2 da ya yi a wajen Imamu na Sadiq ne suka sa bai halaka ba.
Tare da cewa ya yi rayuwa shekaru masu yawa.
Shekaru masu yawa, ya zama malami shugaban maza ba, amma shekaru 2 kawai da ya zo yayi yana ziyarta, shi ma ba zuwa ya zauna ba, yana zuwa ya ziyarta ya tafi ya ziyarta, amma abin da ya samu ɗin nan yana itirafi da cewa su ne suka sa shi bai halaka ba, ya bata. So idan har zai zama ɗalibai suna itirafi da Imamu na Sadiq a lokacin shugabannin mazhabobi, sai wani yake cewa to yanzu mu mun riƙe Imamu na Sadiq, ku kun riƙe ɗalibin Imamu na Ja'far Sadiq, yanzu ku kuna da haƙƙin ku je ku mazhabar ɗalibi wanda yake ganin shiriyarsa ma ta tabbata ne da bayan shekaru 2 kawai da ya ziyarci namu malamin imamin, bai shirya ba sai da ya zo shekaru 2 ya samu a wajen imamuna.
malaman mazhaba,
Yanzu a wannan duniyar ita shine adalci? Ku kun yadda kun cancanta, kuna da iko, kuna da yanci ku je ku mazhabar ɗalibin Imamu na Ja'far da Sadiq ku shirya, amma mu da muke bin mazhabar malamin wanda a gunsa malamin ku ya samu shirya, mu ba za mu shirya ba, ba mu da iko?
Lallai dai kan.
So abin da muke so mu ce, babu wata mazhaba, babu wani ɗa'ifa ta musulmi wacce ta cika wannan hadisin na khulafa min ba'adi, wanda a ƙarshen hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam ya dinga ambatar sunaye ɗaya bayan ɗaya, ba wancan kama kaman a ɗauko wancan, a tsallake wancan, a ɗauko wancan, bal ba ma haka ba, a haɗa da Banul Abbas, an tsinci wasu daga Banu Umayya, a tsinci wasu daga Banul Abbas, sannan a zo
Wanda kuma mun ga yadda su kuma tsakanin sai kasance tsakanin Banu Umayya da Banu Abbas.
Kashe-kashe ne da ɗaukan
kashe-kashe da yaƙe-yaƙe, amma kuma sai ya zama su ma su waɗannan kalifofin manzon Allah ne, su waɗannan kalifofin Don haka ne me ya kawo yaƙi tsakanin su?
Wancan shiryayyu. Saboda haka abin da muke so mu ce, kiran da muke ga al'ummar musulmi, wannan rana ta ɗan adam ce gaba ɗaya, kuma rana ce ta shiriya ga wanda yake son shiriya ɗin, musamman wanda ya bincika ya gane wane ne mahadin nan da muke yawan faɗa, muke ta faɗa. Shi mahadi fitarar ɗan adam ce, kamar yadda muka faɗa a bisharori na kafin addinin musulunci ma suna ƙana tabbatar mana da samuwarsa. Sannan yanzu ɗin a jikin mutum, ko mu ba yaren Hausa ma ana faɗa mahadi mai dogon zamani. Me yake nunawa? Cewar wani Wata samuwa ce wacce take ta daɗe kuma tana ci gaba da daɗewa. Kai in ma abu ya ci tura a yaren Hausa ya gagara ya gagara, sai a ce mahadi kature.
Haka.
Wato babu wani ƙarfi, babu wata ƙudura, babu wani iko da zai iya wa wannan al'amarin, ya iya masa, ya iya gudanar da shi, sai dai idan mahadi ya zo.
Kyakkyawan misalinsa shine zaluncin da aka ce idan ya yawa Imam Mahdi ya zo shine zai kawo da shi.
Shine zai kawo da zalunci. So al'ummar musulmi su fahimci cewa duk wani lissafe-lissafe da ake yi na mahadi a zo, me ma ya kawo yanzu ka ji an ce a wata ƙasa an samu wani ya yi bayanin mahadi, shi mahadi ne, wani ya kira.
Ya yi idda ayin mashe Mahadawiya.
Ƙoƙari ne na kau da kan al'umma daga kan shirya, wanda Yahudawa da sauran masu wasu abu a zuciya, nifaka da sauransu a cikin addinin musulunci din ake ta ƙoƙarin al'ummar ga inda shiryar take, amma ya za a kawar da su kada su tabbata akan hakikanin shiryar su gane ta. So in aka yi ta kawo maka na jabu, wancan ya ce kaza, wancan har ma a shagaltar da ƙwaƙwalwa ga cewa to anya ma akwai na hakika din, akwai na gaskiyar, wancan ya ce shine mahadi, wancan ya ce shine mahadi, wancan ya ce shine mahadi, wannan ya ce ba a haife shi ba.
To haga abin da ya rage al'ummar musulmi shine na farko dai wasu a baya kamar wannan sarkin da aka gama ko karanta mana kissarsa Indiya, shi ya yi tambaya kuma ya tara malamai. Haka abin da ya rage mana ma yanzu shine wanda baya da cikakken kalifofinsa 12 a hannu ya kamata ya tambayi malamansa a saman masa lalle mafita, saboda kar mutum ya zauna haka nan bai san suwaye shugabanninsa a matsayinsa na musulmi wanda kuma yake jiran Imam Mahdi ba, tunda bai kamata a ce baka da imami, baka da Imam, an ce imamai 12, kana da 4 a can, baka da na biyar har zuwa na 11 baka da su, sai kuma ka jira na 12.
Ka ce yanzu kana jiran na 12. La ilaha illallah.
Ka gani lalle kaga bai ganan bai kamata ba.
A ƙarshe abin da muke so mu ce, shi wannan sarkin ba mu ƙarasa kissarsa ba a gurguje. Ai da ya tantance suka rasa yadda za su, sai ya ce musu to yanzu shi dai da shi da wanda suke tare da shi sun karɓi wannan kalifofin na mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
12 da tunda an samu 12 kuma ba bambanci.
12 nan. Eh, ga 12. Ba bambanci, sannan siffofi duka sun cika, da siffofi da komai da sunaye, amma can kama kama ne, babu siffofin, sunayen babu, wani mutawakki
Kaga yanzu da zai haɗa waɗannan sunayen kalifofin da aka masa maza ba huɗu, kila kusan 40 zai samu ko fiye da haka.
fiye da haka. Kuma abin takaici din shine a wani hadisin daga littattafan Ahlus sunna manzo ya faɗi sunayen, sun fa idza madha Ali summa al-Hasan summa ibnuhu al-Hasan summa idza madha al-Hasan summa al-Husaini fa idza madha, da wannan sunayen ya dinga kira. Amma kushan a kawo Muawiya, a kawo Mutawakkil, a kawo Abbas, wato
Wasu kuma in sun tashi su cire wannan sai su kawo wannan saboda dai sun ga abin dai
sunayen ba su dace ba, su yi mutabaka da abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ba a cikin littattafai mutawatirai, a hadisai mutawatirai, sannan siffofin ba su dace ba.
bare kuma siffofi.
To sannan na gaba shine su musulmi su ƙara gane cewa a littattafan Ahlus sunna ɗin nan, wanda insha Allah a shirinmu na gaba za mu kawo littattafan da ya faɗi cewa man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata mitatal jahiliya. So kai yanzu kana wannan zamanin,
Kaga wannan maganar wato wannan hadisin na Manzo sallallahu alaihi wasallam, wato wannan abun musulmi lalle wanda ya yi itirafi da Allah subhanahu wataala da kuma da ya imani da manzon Allah, to lalle ya kamata ya bibi kansa akan wannan hadisin.
littattafan Ahlus sunna sun rawaito shi. To saboda magana ta gaskiya, wannan hadisin an tambayi wata rana tun ma a lokacin sahabbai, an ce wani daga cikin makusantan manya-manya irin su ‘ya'yansu Ibn Zubair, wata rana wai ya tashi kawai sai ya farka, wai sai ya tuna da wannan hadisin.
Na'am.
Da fa yana ta bin sarakunan azzaluman da sauransu, kuma bai yi bai'a ba. Wai sai ya tuna rannan, sai ya je wajen sarki, sai yake cewa yana son ya yi bai'a a wayannan azzaluman sarakunan, yake so ya yi bai'a. Sai suka tambaye shi me ya faru, sai yake cewa ai ya tuna wani hadisi ne, wai manzo yana cewa man mata walam ya arif, babu bai'a a wuyansa ta imamin zamaninsa, to ya mutu mitatal jahiliya. To gudun kada ya mutuwa mitatal jahiliya shine ya je ma abin takaici, wato muna gaya wa musulmi wannan su gane yaya musulmi suka lalace. Lokacin da ya je din zai yi bai'a, sai ya tarar da wannan sarkin da zai yi wa bai'a a matsayin imaminsa ya sha giya yana buge-buge. Amma a hakan wai dan sahabi ne, amma bai gane cewar yanzu wannan zan yi wa bai'a. Sai ya nace sai ya yi bai'a. Mutumin sai ya ce mana yanzu hannaye na suna shagalce, yana ta abubuwansa na baɗala. Sai ya ce sai dai ga kafa nan kai bai'ar a kafata. Wato wannan hadisin yana nan, ƴaƴan sahabbai sun san shi. To yanzu kai musulmi na yanzu, ya kamata wannan hadisin farko ka bincika shi a littattafan Ahlus sunna, da gaske ne man mata walam ya'rif imama zamanihi, kuma da gaske ne.
Na'am.
To wane ne imamin zamanin naka? Mu mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, Allah ya mana arziki mun riki wannan wasiyar da wannan umarnin na manzo daga Allah subhanahu wataala cewa khalifofi 12 ne, kuma da lissafin da ya mana da sunaye, wanda kamar yadda muke faɗa, in mutum yana son ya san sunayensu, khalifofin nan 12, imaman nan 12, kusa kusa ma littafin Shabalanji Nurul Absar, in ka je zaka ga ya kawo sunayen imamai 12 nan kaf ɗinsu. Duk da cewa shi ma ɗan ahalin sunna ne, ya kawo hudun, amma saboda ina jin ihtiyadin kada ya faɗa ya gane cewar kan rudin ya mara yawa, bayan ya kawo guda hudun da halifa na farko da na biyu da na uku, da ya fara Imam Ali alaihi salatu wassalam, sai da ya kare har zuwa Maulana Sahib al-Asr wa Zaman da sunaye, bal har da tarihin su da komai na haihuwarsu. So idan har malaman
To shi ma'ana san dai ko dai ya haƙura da uku na farko ko kuma ya haɗa su zama sha nawa kenan, su zama sha biyar.
ai ya ma haƙura da ukun farkon, saboda me? Saboda ai da ya yi lissafi da ya zo kan Mahdi bai yi gaba ba. Kawai wa'ancan ya yi su ne saboda kila zuruf na yawwa, na yanayi.
Na yanayi ba zai Kila zai ta rayuwarsa ko kuma
Yawwa, so dole ya kawo su. Amma Shabalanji in ka duba Nurul Absar za ga imaman nan da Shi'a suke faɗa mabiya Ahlul Baiti 12n nan su ne ya kawo su da sunayensu har da tarihinsu. Kai bal har batun Karbala ya kawo da yanayin ma, yana da fasalin da yake cewa fasalin ikhtalafu fi ra'sil Husaini alaihi salatu wassalam. Wato ka gane cewar ya malaman shugabannin Shi'a ya rubuta ya yadda da su. Kanduzi shi ma a cikin Yanabi'ul Mawadda ya kawo sunayen nan kaf 12 da manzo sallallahu alaihi wasallam.
12.
So musulmi su ya kamata su tsaya su karkata a binciki wannan mamata walam ya arif hadisin nan, ka tabbatar ka gane shi a littafin ahli sunna, ka tambayi fassararsa. In malami ya ma wata fassara wani azzalimi, shin manzo sallallahu alaihi wasallam zai tabbaka maka ya ce maka idan baka bi azzalimi ba? Alhali aya tana ce da mu wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar, wanda malamai sun ce wannan wutar ba ana nufin ta duniya ba, wutar lahira ce. Idan ka karkata kana sare ga wannan azzalimin, shugaba ne ko aboki ne ko wani abin da ya kama da haka, to wutar fa ta lahira ce za ta shafe ka. So manzo zai yarda ya ce maka ka miƙa bai'arka, biyayyarka ta addini da ta rayuwa zuwa ga azzalumin shugaba?
Bayan kuma shi abin da ya zo kauda kenan, ya zo shimfiɗa adalci da gaskiya a bayan ƙasar nan, kuma sai ya tafi ya ci muka duk wanda ka kaga ai.
Ka zo ka bi. Duk inda hadisi yake ba yanda za a yi zo ya ture aya. Wannan aya ce take cewa kada ku karkata zuwa ga azzalumai. Karkata kawai fa yarda da sauransu, ballantana ka miƙa wuya gaba ɗaya a matsayin shine makomarka, shine jagoranka, shine zai amsa maka ya zama dalilin shirya ka gobe kiyama zuwa ga wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Wanda idan da Allah zai tambayi, ko in ce manzon Allah ya tambayi mutane, ko in ce Allah ya tambayi mutane ran tashin alƙiyama cewa idan mutane suka zo a matsayin masu laifi sun ɓata, to me yasa al'umma suka ɓata? Ba an turo muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sa bai bar muku kowa ba? Kaga amsa a nan gurin za ta yi.
Amsa ita ce sai ka ce wai ka bi shugabanninka, alhali mafi yawan musulmi din a rayuwa ta duniya abin da ya shafi yau da kullum ba su yadda su bi wanda zai kai su zuwa kasara.
Lalle ƙwarai da gaske.
In abin da ya shafi kasuwanci ne ko abin da ya shafi wani abu, ba su bin wanda zai samar musu da asara. Inda za su je su samu matsala ta lafiyarsu, inda za su je su samu matsala ta zamantakewarsu da iyalinsu, ba sa bin wanda zai haifar musu da matsala ana.
Ƙwarai.
Sai a addinin ka ne za ka saki
Lalle wanda makomar mutum tana ciki ta har abada, wacce rayuwa ta dindindin ce. To malam, kamar minti 2 ya rage mana, ina ganin sai ya zo an karkare.
To a gurguje, kamar yadda muka faɗa, harkar Maulana Sahib al-Asr wa Zaman akwai abubuwa da insha Allah a shirinmu na gaba za mu zo mu ji mas'uliya, wato nauyin da yake kanmu nasa, saboda dama ita rayuwa ai tsarafi biyu ne.
Ƙwarai.
Shi shugaba akan ɗora masa nauyin ya zo ya jagorance ku, ya yi wahala a kanku, ya shiryar da ku, ya ilmantar da ku, ya koya muku komai, ya sanar da ku Allah, ya sanar da ku bayin Allah. Ku kuma menene naku?
Abin da dai Allah ya ce yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba.
Wa yu'allimuhum alkitab. To wanne nauyi ne ku kuma akan ku nasa? Wayannan abubuwan insha Allah a shirye-shiryen mu na gaba, idan Allah ya sa muka dawo shiri na gaba, za mu zo mu dora mu ji wannan nauyi ne ya hau kan su musulmi na duniya, musamman mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam a wannan zamanin na intizari, wanda wajibi ne ya hau kanmu gaba ɗayan mu yi shi, wanda mu kuma za mu yi shi domin shi Maulana Sahib al-Asari wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Za mu takaita anan, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Ya ƙara hasken makaranta, ya mai da ku gida lafiya. Jama'a masu kallon mu masu girma, kamar yadda aka gani, za mu dakata a nan insha Allah. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da abin da muka ji, ya ƙara mana soyayya da biyayya ga Imamu Zaman ajallahu ta'ala farjahu sharif. Da kuma godiya gare ku, godiya ta musamman kasancewa ku da kuka yi tare da mu har shirin ya zo ƙarshe. Da fatan za a ci gaba da bibiyar tashar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryenta. Mu haɗa a wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.